بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما أنت منذر ولكل قوم هاد. وقال الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: أنا المنذر وعلي الهادي. Masu kallonmu masu girma, kamar kullum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri, Rayuwar Ma'asumai alaihimus salam. Shiri ne da yake zo muku daga wannan tasha Alwilaya TV Hausa mai albarka. Muna wato bayani ne da kuma wato tattaro abin da ya shafi tarihi da kuma sira ta Ali alaihi salam, wato a cikin wannan shiri na Rayuwar Ma'asumai alaihi salam, inda a baya mun yi ishara akan wato abin da ya shafi al-mu'akhat, wato ƙulla dangantaka da Annabi ya yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam dangane da wato ko kuma tsakankanin muhajirai da ansar. A ƙarshe kuma ya zama Annabi ya ƙulla yan uwantaka tsakaninsa da ƙaninsa Ali alaihi salam. Nan haka Ali ya ci riba biyu kenan: ɗan uwa ne na Annabi na jini, kuma ɗan uwa ne na Annabi a cikin addini na Musulunci. Wannan ba ƙaramar falala ba ce ba. Yana da kyau mu dinga yin tuntuntuni, wato mu dinga yin nazari a cikin irin waɗannan mas'aloli ɗin. Ba wai haka nan siddan suke faruwa ba, ba haka nan siddan Annabi zai ce na barka ne ƙarshe domin in bayyana wa al'umma cewa kai ɗan uwana ne ba. Da tashin farko wato yana so isar da wani saƙo na musamman ne. Da a ce tun tashin farko kawai ya ce Ali ɗan uwana ne, bayan nan ina Abubakar, kai kuma je ka kai da wane, ina wane ne, kai kuma je ka kai da wane, ina Bilal, kai je ka kai da wane. Da a ce tun farko haka yi, akwai saƙon da ba zai fito fili ba, akwai saƙon da ba zai bayyana ba. Amma da yake Annabi ma'abocin hikima ne kuma ya zo mana da shari'a ne, don haka akwai saƙo a cikin wannan ‘yan uwantaka tasu. A gurguje za mu tafi cikin wata muhimma daga cikin muhimman abubuwan da suke da alaƙa da tarihin Ali alaihi salam, shine auren Ali alaihi salam ga Fatima salamullahi alaiha. Al'amarin auren Sayyida Fatima Zahra salamullahi alaiha wato ya kasance ne ta hanyar cewa lokacin da Sayyida salamullahi alaiha wato ta isa zuwa ga aure, an samu da dama daga cikin fitattu na sahabbai, daga cikin sahabbai waɗanda suke muhajirai da kuma waɗanda suke ansar, an samu cewa sun je sun nemi aurenta. Wannan tarihi ya tabbatar da haka. Wato abubuwan da suka zo daga cikin hadisai da kuma abubuwan da suka zo mana daga cikin tarihi na littattafan tarihi ya nuna cewa lallai da dama daga cikin sahabbai, ko a ce wasu daga cikin sahabbai, sun rigayi Ali alaihi salam wajen neman Fatima az-Zahra salamullahi alaiha. Amma amsar da Annabi yake ba su dangane da al'amarin wannan aure, yakan ce musu al'amarin auren Fatima yana wajen Allah subhanahu wata'ala, don haka ina jira ne. Har al'amarin ya kai ga lokacin da Allah subhanahu wata'ala wato ya zamana ainihin shi da kansa ya ɗaura wannan aure, kamar yadda yake a tarihi cewa shi ne aure tilo da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura tsakaninsa wato a cikin mala'iku.
Sannan aka aiko Jibril alaihi salam kuma zuwa ga Annabi, aka ce to Allah ya yi nasa, saura kai kuma kai naka. Na'am, kafin batun cewa Allah ya ɗaura auren Fatima Az-Zahra salamullahi alaiha da Aliyu ibn Abi Talib alaihi salam, akwai wannan maganganun da suke yawo sosai a cikin littattafan tarihi cewa wasu daga cikin sahabbai sun bujurowa da Ali alaihi salam cewa to kai ma ka je mana, wane ya je Annabi ya ce ya jira, daga ana jira al'amarinta daga Allah ne, wane ma ya je Annabi ya ce a jira al'amarinta daga Allah ne, to me zai hana kai ma ka je? To wasu tarihin kuma, wasu littattafan tarihin kuma sun nuna cewa a Ali alaihi salam shi da kansa dama yana so ya magana, illa iyaka kunya ta lulluɓe shi, kunya ta hana. Kuma wannan abu ne sananne, wato abu ne ɗabi'a ce, ɗabi'i ne al'amarin, ɗabi'a ce cewa wannan kunya ɗin akwai ta. Da haka sai ya zama na kunya ta hana ya magana, wannan akwai shi a tarihi. To ƙarshe dai an ce ya kai karo nawa sai ya tunkari Annabi da niyyar ya masa magana cewa ina fa so in yi magana cewa ko za a bani Fatima aure ne salamullahi alaiha. To sai nauyi kuma ya kama shi, sai sun koyar da kansa dai haka dai haka dai har ta kai dai Annabi ya ce masa to ko dai kaza ke tafa da kai. To Ali alayhi salam ya nuna haka ɗin dai shine ƙarshe sai ya zama Annabi ya ce to zai tuntuɓe ta. To a irin wannan ɗan tsakanin ne ya zamana ita ma ɗin an tuntuɓe ta suna cewa sai ta yi shiru, sai Annabi ya ce to shikenan, shirinta zai ya nuna yarda kenan. Sannan kuma a ɗan wannan tsakanin ne sai zamana mala'ika Jibril alaihi salam ya zo yake sanar da Annabi cewa to ga abin da saƙon da Allah ya aiko cewa Allah ya aurar da Fatima ga Ali, dan za ka kai kuma sai ka tattara naka jama'a ɗin kai ma ka aurar da shi a wannan doron naku na duniya. Wanda yadda ya zo a mafi shahara daga cikin ruwayoyi shine cewa Ali alayhi salam ya biya sadaki wa dirhami 500, dirham 500 ne. Dirham 500 ɗin nan yadda aka yi Ali alayhi salam ya same shi shine ya sai da garkuwa ɗinsa. Kun san mutanen da a wajen yaƙi bayan takobi akwai kuma abin da ake cewa garkuwa, wacce lokacin da za a kawo mutum sara to wani lokaci ita zai ɗaga ya ba kansa kariya, ta yadda in sarar ta zo sai ta daki abin ba shi kuma a daidai lokacin nan shi ma kuma zai ƙoƙarin ya kai sara da takobi. To wannan garkuwa ɗin ita ce Ali ya mallaka, tare da cewa mutum ne wanda imani ya cika zuciyarsa da jininsa da komai nasa ya cika ya batse da imani, ga kuma falala, ga jarumtaka, ga kusanci. Amma tattare da haka ita wannan duniyar ba bakin komai take ba. Haka sai ya zamana babu abubuwa a hannunsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shawarce shi to ko wannan din za a sayar, dan ba zai a sayar da takobi ba, akwai abubuwan da ba za a yi a sayar ba. Akwai daga ciki akwai doki na zuwa wanda shi ake hawa za a je yaƙi da sauransu, akwai batun takobinsa, sannan kuma akwai wannan garkuwa ɗin. To ƙarshe da ita wannan garkuwa ita aka sayar da ita. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya amsa a matsayin wato sadaki dirhami 500 aka sayar da ita. Suna cewa nauyin wannan ɗin an kwatanta cewa wannan dirhami 500 ɗin yana kai nauyin abin da ya shafi wato azurfa, nauyin giram ɗin azurfa 1500. Kuma lallai an yi ishara akan cewa wannan shi ake cewa auren sunna, aure ne sassauƙa, kuma yana da kyau ya zama mun yi koyi ne da Annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aure ne sassauƙa aka yi, dirhami 500, nauyinsa nauyin azurfa gram ɗinta 1500. Kuma ba wani abu aka yi da wannan kuɗin ba sai abubuwan da ita Sayyida ɗin take buƙatar ta zo da su gidan mijinta, daga shimfiɗa, kwanoni, yan tukane, da kuma an ce rigar da za ta yi amarci, irin riga ta amare. Tun a wancan zamanin ana yin riga amarci. Da haka ita wannan rigar duk da ma ya tabbata a tarihi cewa Allahu akbar, Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha, wannan rigar ita bata ma saka ta ba. Ana cikin hidimar biki wata almajira ta zo ta yi bara, ta ɗauke ta ta bayar, shikenan ta sa tsohon rigar ta tafi gidan mijinta. To kamar yadda na ce, ya zo a ruwaya cewa dirhami 500 ne ainihin Ali alayhi salam ya bayar a matsayin sadaki.
Da haka sai mu duba, idan muna so mu koyi da Annabi a matsayin wannan shine sadaki na sunna, sai mu koyi da Annabi ta hanyar mu fahimci cewa yanzu abubuwan da iyaye za su sayo yarsu, duk da dai yanzu zamani abubuwa suna ta caccanzawa kuma ana ta ƙara, amma abubuwa na wajibi na dole, abin da ya shafi shimfiɗar da za a kwanta a kanta, ɗan abin da za a yi kwalliyar amarya da ɗan abin da za ta je da shi na ɗan tukane da sauransu, wannan in aka tattara su, kila da ɗan abin zama, 'yan kujeru da sauransu, in aka tattara su sai a lissafa a gani abin da za su iya bayarwa ko kuma abin da suka haɗa kuɗin da za su iya sayan wannan abin ya isa sadaki. Wannan kenan. To, Annabi sallallahu alaihi wa sallam a lokacin da ainihin ya sami ruwa, ya sami wato aka zo, Jibril alaihi salam ya zo masa da ainihin wannan bishara ta cewa Allah ya ɗaura auren Ali alaihi salam da Fatima, wanda malaman tarihi duk sun taka kawo ra'ayoyi cewa shin wannan auren a wace shekara aka yi shi? Wasu suka ce a shekara ta ɗaya bayan hijira, wato Annabi ya shekara a Makka kenan, a Madina afwan. Wasu suka ce a shekara ta biyu, wasu suka ce a shekara ta uku. To dama irin wannan ana yawan samu. A hakan ne ya sa wasu suka ce to in a shekara ta ɗaya ce, lokacin Sayyida tana a shekara 9, a shekara ta biyu tana a shekara 10, a shekara ta uku tana a shekara 11. Duk an kakkawo a ruwaya cewa a yaushe ta aure, a shekara nawa ta aure. To ko dai shekara 9 ko 11 ko 10 ko 11. Sannan kuma akwai wata ruwaya ma da ta ce tana a shekara 18 ta aka yi aurar da ita. To wannan dai saɓani ne na ruwayoyi, ba su ne muhimmai a wajen ba. Auren da abin da auren da wato abin da auren ya haifar shine muhimmi a wajenmu. Na farko auren da irin yadda auren ya zama aure ne na musamman, aure ne wanda ke cike da wato ɗaukaka da falala da sauransu, da kuma irin yanayin zamantakewarsa da abubuwan da suka biyo baya shine muhimmi. A lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ainihin ya kira, wato ya kama hanya. Lokacin da mala'ika Jibril alaihi salam ya bashi labari, sai ya zama ya kira Ali, sannan kuma ya tunkari masallaci. A masallaci ya aika Bilal, ya ce a tattaro mishi muhajir da ansar. Yake cewa a tattaro mishi muhajir da ansar domin ya zama ya isa musu da wannan sako, ya ba su wannan labari mai faranta rai. Annabi sallallahu alaihi wa sallam wato da ya aiki Bilal, Bilal ya je tattaro masa wato sahabban daga ansar da kuma muhajirai. Aka zo aka tattaru a cikin wato ainihin masallaci. A lokacin ne ainihin bayan mutane sun tattaru a cikin wannan masallaci, sai manzon Allah ya hau mimbari ya yi wato huɗuba, ya kuma ba su wannan bishara, ya ba su wannan labari cewa to lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ni da in aurar da Ali ga Fatima, sannan kuma ga abin da yake na sadaki, ainihin sadakinta wato dirhami 500 ne. Ya yi dai bayanai, sannan kuma ya sanar da su cewa lallai wato wannan aure aure ne wanda yake da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, domin kuwa daga baya abubuwa sun bijiro ta yadda za mu iya ganin haka a cikin littattafan tarihi cewa lallai wasu daga cikin wato waɗanda suka nemi auren da ya zamana ba a daidai lokacin na Annabi yana gaya musu cewa lallai wannan al'amari daga na Allah ne, al'amarin auren Sayyida na Allah ne, don haka ni ma ina jiran umarni ne. To bayan wannan sai ya zamana an ɗan samu gunaguni haka, ko a ce irin ƙorafi cewa ai wasu ma sun nema, masu kuɗi daga ansar da muhajir wasu sun nema an hana su, sannan akwai manya a cikin sahabbai sun nema an hana su. Sai ya zama har manzon Allah yake cewa ya Ali, lalle mutane suna korafin cewa sun nemi Fatima a wajena na hana su, amma kai na baka. Amma yana da kyau su sani cewa lalle Allah ne ya umarce ni da in baka Fatima, kuma lalle Allah ya ce inda duk duniyan nan bai halicce ka ba, to Fatima ba ta da kufu, wato ba ta da tamka, ba ta da daidai irinta, ba ta da nazir. Kamar yadda muka sani kufu wato a ce kamar takalma kafa biyu, sau cikin kafa biyu ɗin nan, Za mu ga cewa ɗayan daidai yake da ɗayan, na kafar dama daidai yake na kafar hagu. Da a ce mutum zai ta cewa shi na kafar dama dama kawai zai sa a kafa duka biyun, za ga cewa kwata-kwata ba zai ba. Da kuma zai ɗauki babban lamba, musamman in sau ciki ne, zai ɗauki babban lamba ya kuma haɗa da ƙaramar lamba, nan ma zai ga ba zai ba. Dole dai sai an samu tsara. In lamba 40 yake sawa, ya zama lamba 40, kuma dole ya zama kafar dama daban, kafa hagu daban, wato kafa dama da ta hagu sai su haɗu su ba da abu guda. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ƙoƙarin warware wannan iskalin, ko in ce wannan matsalar da wasu, kasan ɗabi'a ce ta ɗan adam, suna ganin ai mun nema, wancan ya nema, wancan ma ya nema, amma ƙarshe Ali aka ba. To sai ya zama na Alin ana ganin to me yasa za a bashi ba a ba su wani ba? Shine annabi yake cewa lalle wannan al'amari daga Allah yake, abin da wanda yake daga Allah ne, ba wai daga gare ni ba ne ba, kuma wai irin na abin ne bisa ko san rai ko wani abu. A'a, Allah subhanahu wata'ala ne da kansa ainihin ya umarce ni da in ba Ali alaihi salam ainihin auren ita wannan. Za mu ga wannan ainihin ruwaya ɗin a cikin wasu daga cikin littattafai da suka kawo batun ainihin auren. Yake cewa cikin Tabaqatul Kubra, an Ata khataba Aliyun Fatima, faqala laha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam inna Aliyan yadhkuruki, fasakatat. Daga cikin Tabaqatul Kubra ya zo cewa Ali alaihi salam ya nemi auren Fatima, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mata cewa to Ali fa yana magana, bisa al'adar mu ta Hausa, wato Ali fa yana magana, Ali fa yana magana, ko ya ji ya gani, ko da abin da ya dace da wanda za a iya faɗa. Sai ta shiru, sai irin ta ɗan ji kunya, sai ta shiru. Fa zawwajaha, sai ya aura masa ita. Al-Imam Ali alayhi salam yana cewa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qad atabatni rijalun min Quraishin fi amri Fatima alaiha salam. Wasu daga cikin wato mazaje na Quraishawa sun koka, sun ɗanyi wato ƙorafi a kaina cewa ainihin a cikin al'amarin Fatima, wa ƙalu khatabnaha ilaika famana'tana, mun neme ta, mun nemi aurenta a wajenka, amma sai ka hana mu. Wata zawwajta Aliyan, sai ka aura wa Ali. Faƙultu lahum, sai na ce musu, wallahi ma ana mana'tukum wa zawwajtuhu, ni ba na hana ku ba ne kuma na aura masa, balillahu ta'ala minkum mana'akum wa zawwajahu, Allah subhanahu wa ta'ala shine ya hana ku ya kuma aura masa. Fa habita alayya Jibril alaihi salam ko Jabra'il alaihi salam, kamar yadda yake zuwa wani lokaci a ruwaya ya zo Jibril, wani lokaci ya zo Jabra'il. To a nan wajen fa habita alayya Jabra'il alaihi salam faqala, sai Jabra'il alaihi salam ya zo gare ni, yake ce min, ya sauko zuwa gare ni, faqala ya Muhammad, ya ce ya Muhammad, inna Allah jalla jalaluhu yaqul, Allah subhanahu wa ta'ala mai maɗaukaki yana cewa laulam akhluq Aliyan lama kana li Fatimata ibnatika kufuwan, da ban halicci ainihin Fatima ba, afwan, da ban halicci Ali alaihi salam ba, da Fatima bata kasance tana da tamka ba, da bata kasance tana da daidai daidai, wato wanda ya daidai da ita ba, ala wajhil ard, a dukkan girman ƙasa, a dukkan faɗin ƙasa. Adam faman dunahu, shin wannan mutumin Adam ne ko ƙasa da Adam? Wannan ruwaya ta zo a cikin Uyun Akhbarir Rida. Akwai manganu da yawa dangane da wannan al'amari na auren Sayyida Zahra salamullahi alaiha, musamman tun da shi muna magana akan Ali alaihi salam, auren da Ali wa Sayyida da abubuwan da suka biyo baya na abin da aka samu na 'ya'ya masu albarka, haske cikin haske da Allah subhanahu wataala ya saukar mana. To amma da yake lokacin namu ya ƙare, anan ne za mu yi ban kwana, sai dai ku tarbe mu a zaman mu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.